Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Tsohon gwamnan jihar Plateau Simon Lalong ya yi murabus daga kujerarsa ta ministan ƙwadago da samar da ayyukan yi. Lalong ya ce a hukumance ya miƙa takardar yin murabus ɗinsa ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu domin ba shi damar zama sanata mai wakiltar mazaɓar Plateau ta Kudu. A cikin wata wasiƙa da ya gabatar wa shugaban ƙasa a ranar Talata, Lalong ya tunatar da shugaban cewa kotun ɗaukaka ƙara ta bayyana shi a matsayin zababben sanatan Plateau ta Kudu, kuma hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ta ba shi takardar shaidar cin zaɓe. Lalong ya ce sai da ya yi nazari kafin yin murabus ɗin saboda amana da amincewa da shugaban ƙasa ya ɗora masa a matsayin minista a majalisar ministoci bayan da ya yi aiki a matsayin darakta janar na yaƙin neman zaɓensa a shekarar 2003. Ya ce duk da haka, bayan tattaunawa da masu ruwa da tsaki daga mazaɓar tasa, ya yanke shawarar zama sanata domin ci gaba da ba da gudunmuwa ga yankin da kuma shimfiɗa aiki a ƙarƙashin tsarin demokradiyya. To dangane da wannan batu, an rantsar da tsohon ministan ƙwadago da samar da ayyukan yi Mr. Simon Lalong a matsayin sanata mai wakiltar Plateau ta Kudu a majalisar wakilai ta 10, wato a majalisar dattawa ta 10. Lalong, wanda ya samu rakiyar shugaban jam'iyyar APC na ƙasa a yayin rantsar da shi da misalin ƙarfe 11:57 na safiyar, wato na safiyar Laraban nan, a yayin zaman majalisar da shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio ya jagoranta. Tafiyar Lalong zuwa majalisar dattawa ta biyo bayan hukuncin da kotun ɗaukaka ƙara ta yanke na tabbatar da shi a matsayin sanata. Tun da fari dai hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta bayyana Napoleon Bali, ɗan takarar jam'iyyar PDP, a matsayin wanda ya lashe zaɓen da ƙuri'u 148,844, a yayin da Lalong ya samu ƙuri'u 91,674 a zaɓen. Da yake kalubalantar nasarar da Bali ya samu, Lalong ya garzaya kotun, yana mai cewa PDP ba ta da tsarin da ya dace wurin tsayar da ɗan takara. A hukuncin da mai shari'a Muhammad Tukur ya yanke, kotun ta soke nasarar da Bali ya samu da ƙuri'un da ɗan takarar PDP ya samu a zaɓen. Bali ya ɗaukaka ƙara zuwa kotun ɗaukaka ƙara ƙarƙashin jagorancin mai shari'a El Farida Williams Daudu. Duk da zanga-zangar da PDP ɗin ta yi, kotun ɗaukaka ƙara ta sake tabbatar da Lalong a matsayin halastaccen sanatan yankin. Nan kuma ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC ta buƙaci gwamnatin tarayya da kuma babban bankin ƙasa CBN da su yi gaggawar samar da mafita akan halin ƙarancin takardun kuɗaɗe da 'yan Najeriya ke fama da su a halin yanzu. NLC ta ce duk da cewa gwamnati tare da bankin ƙasa na CBN sun fito ƙarara sun nuna cewa ba da gangan aka samu wannan matsala ba, amma hakan abin kunya ne a ce gwamnati ta gaza shawo kan matsalar da ake ganin tana barazana ga tattalin arziki, musamman ma na masu ƙaramin ƙarfi. Shugaban ƙungiyar na ƙasa Joe Ajaero, wanda ya bayyana hakan a wani taron manema labarai a Abuja, ya ce haƙurin 'yan Najeriya ya kusa kawo ƙarshe akan uzurin da gwamnati ke cewa ya kamata a yi mata. Ya ƙara da cewa babu wata gwamnati, idan har ta amsa sunanta na mai kishin ƙasarta, da za ta naɗe hannuwa tana kallon halin ƙunci da al'umma ke ciki. NLC ta kuma bayyana damuwarta kan halin da 'yan Najeriya suka tsinci kansu a ciki, musamman ma a daidai lokacin da ake shirye-shiryen bukukuwan Kirsimeti da sabuwar shekara. Nan kuma rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya ya bayyana Najeriya a matsayin ƙasa da ta yi zarra a yawan matalauta a nahiyar Afirka da mutum aƙalla miliyan 100. Babban jami'in Majalisar Ɗinkin Duniya a Najeriya Mr. Matthias Schmale shi ne ya bayyana hakan a yayin gabatar da rahoton tattalin arzikin Afirka na shekarar da muke ciki da 2023. Rahoton ya bayyana annobar corona da yaƙin Rasha da Ukraine a matsayin wasu daga cikin manyan dalilai da suka janyo mummunan matsalar talauci a nahiyar Afirka. Ƙasashe da ke biye da Najeriya a yawan matalauta a cewar rahoton sun hada da Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo da ke da matalauta mutum miliyan 67, sai Tanzania da mutum miliyan 36, sai kuma Habasha mai mutum miliyan 33. Babban jami'in na Majalisar Ɗinkin Duniya, wanda masanin tattalin arzikin ƙasa ne, Nonso Obikili, Wanda wani masanin tattalin arzikin ƙasa mai suna Nonso Obikili ya wakilta, ya shawarci gwamnatocin ƙasashe da su samar da tsarin shugabanci na gari tare da ƙarfafa haɓakar masana'antu a matsayin babban tsani na shawo kan wannan matsala. A jawabin da ya gabatar, mashawarcin shugaban ƙasa a kan tattalin arziki Dr. Tope Fasua ya ce 'yan Najeriya na rayuwa a cikin tsarin rashin daidaito inda ake da wagegen gibi a tsakanin mawadata da matalauta. Daraktan harkokin tattalin arziki da mulki a hukumar kula da tattalin arzikin ƙasashen nahiyar Afirka a Majalisar Ɗinkin Duniya, Adam Elharika, ya ce cigaban tattalin arzikin nahiyar yawanci ya dogara ne akan fitar da abubuwan da ake sarrafawa a masana'antun manyan ƙasashen duniya. To yanzu kuma sai siyasar jihar Rivers, inda 'yan majalisar dokokin jihar da suka koma jam'iyyar APC suka janye ƙudurinsu na son tsige gwamna Siminalayi Fubara. 'Yan majalisar a ƙarƙashin shugabancin ɗaya ɓangaren na Martin Amaewhule sun janye ƙudurin bayan da suka koma zama a majalisa a ranar Laraban nan. Hakan da ya faru ne sakamakon shiga tsakani da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi domin sasanta ɓangarorin biyu. Sai dai kwamishinan yaɗa labarai Joseph Johnson ya musanta masaniya akan hakan. Ya shaida wa jaridar Vanguard cewa gwamnatin jihar bata san da wannan batu ba. 'Yan majalisar sun ce sun sauya matsayar ne domin mutunta yarjejeniyar da aka cimma domin sasanta rikicin. A takardar sanar da janyewar da aka karanta a zauren majalisar, 'yan majalisar sun ce sun ɗauki matakin ne a matsayin girmamawa ga shugaban ƙasa. To dangane da wannan batu, babbar jam'iyyar adawa a Najeriya PDP ta ci alwashin ɗaukar matakin da ya dace akan tsohon gwamnan jihar Rivers kuma ministan babban birnin tarayya Abuja Mr. Nyesom Wike da wasu 'yan jam'iyyar a bisa zargin su da yi mata zagon ƙasa. Majalisar Koli ta jam'iyyar ta PDP mai adawa ta ce za ta ɗauki matakan ladabtarwa akan ministan Abuja Mr. Nyesom Wike da wasu 'yan jam'iyyar. Shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa Umar Damagum shi ne ya bayyana hakan a yayin wani taron manema labarai a ranar Talata. Jam'iyyar tana mai ikirarin cewa ta sha bamban da matsayar da shugaba Tinubu ya ɗauka a kan rikicin siyasar ta jihar Rivers. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta Najeriya EFCC ta ce yanzu haka tsohon ƙaramin ministan kula da harkokin lantarki a Najeriya Mr. Olu Ogunleye na tsare a hannunta. Hakan na zuwa ne 'yan kwanaki bayan da hukumar ta shelanta neman tsohon ministan na zamanin gwamnatin tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ruwa a jallo a bisa zarginsa da hannu a badakalar dala biliyan 6 da ake neman damfarar gwamnati ta hanyar fakewa da tsohon aikin tashar samar da wutar lantarki ta Mambila. Wata majiya ta bayyana cewa Ogunloye ya shiga hannu ne tun a ranar 13 ga watan nan na Disamba, sai dai ba a bayyana hakan ba a wancan lokacin. Ogunloye ya riƙe mukamin ƙaramin ministan kula da harkokin lantarki a Najeriya ne daga shekarar 1999 zuwa 2003. Wato a makon da ya gabata ne kuma tsohon shugaban kasa Chief Olusegun Obasanjo ya bayyana cewa a shirye yake bayar da shaida ko a ina ne akan zargin hannu a badakalar da ake yi wa tsohon ministan nasa. Wata kotun majistare ta tsare wasu mutane shida akan zargin kashe wani matashi da salwantar da shanu 188 a wata arangama tsakanin makiyaya da manoma a ƙaramar hukumar Bagwai ta jihar Kano. Kotun ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Talatu Makama ta tsare mutanen ne akan zargin kisan wani mai suna Shehu Abubakar ɗan shekaru 35 a rikicin makiyaya da manoma a yankin Sarkin Ya. An kai matashin asibitin Bagwai bayan faruwar lamarin, inda a can aka tabbatar da mutuwarsa. Masu gabatar da kara sun shaida wa kotun cewa waɗanda ake tuhumar sun tare wata hanya domin hana makiyayan ciyar da dabbobinsu. An zarge su da kashe shanu 97 tare da sanadin batan wasu 91 da kuma kona babura kirar boxer guda 9. Mai gabatar da karar ya bayyana cewa an kiyasta darajar shanun da aka kashe da kuma waɗanda suka bata akan naira miliyan 102 har da ɗoriya. Ya ƙara da cewa ayyukan waɗanda ake tuhuma sun saba wa sashi na 97 Da na 221 da kuma na 329 na dokar hukunta manyan laifuffuka ta jihar Kano. Sai dai bayan karanta tuhumar, waɗanda ake zargin sun musanta aikata wannan laifi. To nan kuma rundunar 'yan sandan jihar Adamawa ce ta cika hannu da wani mutum mai suna Linus Damas mai shekaru 43 a bisa zarginsa da yi wa akawun wata kotu, wato wata kotun yanki, kisan gilla a garin Kugama na Wuro Jibir a cikin karamar hukumar Mayo Belwa ta jihar Adamawa. A cikin wata sanarwa da aka raba manema labarai da jami'in hulɗa da jama'a na rundunar SP Suleiman Yahaya Nguroje ya aike wa manema labarai, ta ce ranar Litinin Linus Demas ya ki amsa gayyatar da kotu ta aike masa, wato gayyatar da kotu ta aiki a kawunta Ya'u Usman ya kai masa. Ya'uba Usman, ma'aikacin kotun yanki da ke Nasarawo Jaren, wanda ake zargin ya yanyanka shi da wuka a wurare da dama a ciki da ya ji ciwo mai tsanani. An yi gaggawar kai akawun kotun Ya'uba asibiti, amma aka tabbatar da mutuwarsa, a cewar sanarwar da SP Suleiman Nguroje ya fitar. Yahaya Nguroje ya ce tuni kwamishinan 'yan sanda na jihar CP Afolabi Babatola ya yi umarnin gudanar da cikakken bincike tare kuma a tsanaki akan wannan lamari. To a nan ma rundunar 'yan sandan jihar Akwa Ibom da ke shiyar maso kudancin ƙasar nan ta ce 'yan sanda ko kuma ta ce 'yan bindiga sun yi garkuwa da mai shari'a ta wata babbar kotu tare da kashe jami'in da ke bata tsaro. Bayanai na cewa an yi garkuwa da mai shari'a Joy Uwanna a hanyarta ta komawa gida bayan da ta tashi daga aiki a kotun da ke kan titin Oyo zuwa Akoboy a garin Oron. Wato ana zargin 'yan bindigar sun buɗe wuta tare da harbin ɗan sandan da ke tare da mai shari'ar kafin daga bisani su yi awon gaba da ita da kuma direbanta. Kakakin rundunar 'yan sanda na jihar Odika Macdom ya bayyana lamarin a matsayin abin takaici, inda ya kara da cewa jami'an tsaro suna bincike a kai. Ya zuwa yanzu dai babu wanda ya ɗauki nauyin ya ɗauki alhakin kai harin, amma garkuwa da mutane domin neman kuɗin fansa da 'yan bindiga ke yi abu ne da ya zama ruwan dare a wasu sassa na Najeriya. To nan kuma shirin namu zai dakata, alabashi bayan dawo mu daga takaitaccen hutu za mu ɗora da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. To sai dai kan sanan za ku ji cewa BUA zai gina kamfanin da zai riƙa samar da tan 700 na iskar gas a Najeriya. Ku biyo mu a sashen labaran kasuwanci da tattalin arziki domin jin wannan ɗin da ma wasu. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu adireshin mu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shashin wato a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu kirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar tamu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da ɗumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke manhajar sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta, nan take kuma za ta buɗa muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idodin da aka zayyano domin aiko mana da saƙonni, sai mun ji daga gare ku. To yanzu kuma shirin namu zai ɗora inda katafaren kamfanin BUA ya rattaba hannu akan yarjejeniyar samar da kamfanin makamashin gas wanda zai riƙa fitar da tan 700 a kowace rana. Sanarwar da kamfanin ya gabatar ta ce BUA ya sanya hannu akan wannan yarjejeniya ce ta da takwaransa mai suna CIMC Enrec. Sanarwar ta ce yarjejeniyar na daga cikin haɗin kan da suke da kamfanin Axela, wanda ya yi fice wajen hada-hadar samar da iskar gas din wanda a baya ake kira da Oando. BUA ya bayyana haɗin kai a matsayin wata gagarumar ci gaban da ya samu wajen kutsa kai cikin aikin samar da makamashi da kuma jaddada matsayarsa na inganta wannan ɓangare a cikin rukunin kamfanoninsa. Shugaban kamfanin na BUA Abdulsamad Rabi'u ya ce a yunkurinsa na gudanar da tsabtataccen aiki da baya gurɓata muhalli, kamfanoninsa na rungumar makamashin zamani a faɗin Najeriya domin gudanar da ayyukansu.
Abdulsamad Rabi'u ya ce yanzu haka kamfanin BUA na amfani da iskar gas ne wajen samar da megawatt 1,000 na wutar lantarki a wuraren da yake gudanar da ayyukansa a sassan Najeriya. Shugaban kamfanin ya ce da zarar an kammala gina sabon kamfanin samar da makamashin na gas, rukunin kamfanoninsa za su cimma muradansu na inganta buƙatar amfani da makamashin da baya gurɓata muhalli. To nan kuma masana sun yi gargaɗin cewa hare-haren da ake kaiwa akan jiragen ruwa na 'yan kasuwa a tekun Maliya na haifar da barazana ta yadda farashin man fetur da sauran kayayyaki. Kamfanoni da dama sun dakatar da jigila ta hanyar bayan da 'yan tawayen Houthi suka kai hari akan jiragen ruwa a Yemen. Babban kamfanin fitan kaya na Denmark Maersk a ranar Talata ya ce zai sauya wa wasu daga jiragen nasa hanya. Lamarin ya sa Amurka ta kaddamar da wani ƙawance na duniya domin kare jiragen ruwa a tekun na Maliya. Ƙasashen da suka shiga ƙawancen tsaron akwai Birtaniya da Canada da Faransa da Bahrain da Norway da kuma Spaniya. Sakataren harkokin wajen Amurka ko kuma sakataren harkokin tsaron Amurka Mr. Lloyd Austin ya gudanar da wani taro ta intanet da ministoci daga ƙasashe fiye da 40, inda ya nemi wasu ƙarin ƙasashen da su bayar da gudunmawa domin kare jiragen ruwa a tekun na Maliya. Rahotanni sun ce ana samun karuwar hare-hare daga 'yan tawayen Houthi tun a watan Oktoba, abin da ya tursasa wa kamfanonin jiragen ruwan da dama neman mafita. Daga fannin labaran ƙetare kuma, al'umma a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo sun soma kaɗa ƙuri'a a Laraban nan a zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisun dokoki. Masu kaɗa ƙuri'ar sun fusata a Kinshasa, babban birnin ƙasar, sakamakon rashin buɗe wasu rumfunan zaɓen akan lokaci. Hukumar zaɓe ta ƙasar Congo ta ce a shirye take ta gudanar da zaɓen duk da tarin ƙalubale, musamman ma daga yankunan da 'yan tawaye ke damalmaya, lamarin da ke hana yin zaɓe. Shugaba Felix Tshisekedi zai fafata da 'yan takara 18 da ke neman kujerar ta shugaban ƙasa. A karan farko al'ummar Congo da ke zaune a ƙasashen ƙetare biyar har da Belgium da ta reni ƙasar za su jefa ƙuri'a. Rahotanni na cewa an tarwatsa wasu rumfunan zaɓe a cibiyar ilimi ta Higher Pedagogical Institute da ke garin Bunia a Demokradiyyar Congo. Kawo yanzu dai ba a san girman barnar ba. Lamarin ya faru ne a yayin da wata tawaga ta mutanen da suka ɗaiɗaita waɗanda suka kasa zuwa ƙauyukansu na asali a yankin Djugu domin yin zaɓe suka so su bayyana rashin jin daɗinsu. Kamfanin dillancin labarai na Reuters ya ba da rahoton cewa shugaban Hamas Ismail Haniyeh ya isa birnin Alkahira domin tattaunawa da hukumomin Masar akan tsagaita wuta a Gaza. Isra'ila ta bayyana cewa a shirye take ta amince da dakatar da yaƙi domin ƙara sako mutanenta da ake garkuwa da su. Masar tare da haɗin gwiwar Qatar sun taimaka wajen cimma yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta ta mako ɗaya a watan da ya gabata, wadda ta yi sanadiyar sako 'yan Isra'ila 100 waɗanda Hamas ta yi garkuwa da su, a yayin da Isra'ila ta sako Falasɗinawa 240 da take riƙe da su a gidajen yari. Ana sa ran Ismail Haniyeh, wanda yake zama a ƙasar Qatar, zai jagoranci tawagar manyan 'yan ƙungiyar ta Hamas zuwa Masar domin ganawa da shugaban hukumar leƙen asiri ta ƙasar. Shugaban Isra'ila Isaac Herzog ya ce ƙasarsa a shirye take ta tsagaita buɗe wuta domin ba da damar sako ƙarin 'yan Isra'ilan da ake garkuwa da su. A daren ranar Talata ne mayaƙan ƙungiyar Falasɗinawa ta Palestinian Islamic Jihad da ke da kusanci da Hamas suka saki sabon bidiyon da yake nuna 'yan Isra'ila guda biyu, Gadi Moses mai shekaru 79 da kuma Elad Katzir mai shekaru 47 da Hamas ta yi garkuwa da su, suna roƙon a sake su su koma gida. Ƙasashen duniya na ci gaba da matsawa akan ƙara tsagaita faɗan domin samun damar ƙara shigar da kayayyakin agaji a cikin Gaza. Daga fagen wasanni kuma, tsohon ɗan wasan Manchester United Eric Djemba Djemba ya shawarci Andre Onana da ke cikin tsaka mai wuya da ya yi tunani sosai akan makomarsa a ɓangaren sana'arsa ta maula. Andre Onana zai yanke shawarar ko dai ya rasa wani ɓangare na gasar Premier Ingila domin wakiltar ƙasarsa Kamaru a gasar cin kofin nahiyar Afirka da Cote d'Ivoire za ta karɓi bakunci a watan Janairu, ko kuma ya ci gaba da wasa a Old Trafford.
Mai tsaron ragar Indomitable Lions Onana na iya yin rasa wasannin United na sama da wata guda idan har ya zaɓi zuwa gasar da za a yi a ƙasar ta Ivory Coast. Dan wasan mai shekaru 27, wanda ya kawo ƙarshen ritayarsa na ƙasa da ƙasa a watan Satumba, bai taka wa kulob ɗinsa United abin a zo a gani ba a kakar wasanni ta bana, wanda hakan ya sa ta fice daga Turai, gasar Turai da kuma rashin armashi a wasanninta na cikin gida. A nan kuma ƙungiyar Tottenham na sha'awar ɗan wasan baya na Genoa Radu Dragusin mai shekaru 21. Ana sa ran tsadarsa za ta kai fam miliyan 26 idan har aka yi musayarsa a watan Janairu, in ji jaridar Telegraph. Real Madrid ta yi tayin dan wasan Argentina Mauro Icardi mai shekaru 30 daga Galatasaray, in ji jaridar Marca. Borussia Dortmund na son dan wasan baya na Tottenham Hotspur da ƙasar Spaniya Sergio Reguilon mai shekaru 27, wanda ke taka leda a Manchester United a matsayin dan wasan aro, in ji jaridar Bild ta ƙasar Jamus. Brentford ta yi gargaɗi ga Arsenal da Chelsea da sai sun biya kuɗin da ya dace akan dan wasan gaba da suke hamayya na Ingila Ivan Toney mai shekaru 27, in ji Talksport. Tottenham da Aston Villa da Brighton sun tuntuɓi Juventus akan dan wasan Ingila Samuel Iling Jr. mai shekaru 20, ko da yake ba su yi tayi ba, in ji Tutto Mercato ta ƙasar Italiya. RB Leipzig na son karɓo dan wasan gaba na Manchester United Jadon Sancho mai shekaru 23, amma dan wasan na iya zama matsala ga ƙungiyar ta ƙasar Jamus. Da kuma haka labaran suka kammala. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku su ne, Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin koshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.